أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne da ke iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillah, yau ma muna nan tare da waɗannan yara masu albarkan gaske, masu ilimin gaske, inda yau kuma za mu tattauna insha Allahu akan ladubban cin abinci. Kamar yadda na faɗa a wancan satin, irin waɗannan ladubban sai ka ɗauka yara ne kaɗai ya kamata a ringa yi wa. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka kula da ɗabi'un wasu manyan, zaka ga su ma suna buƙatan irin waɗannan tunasarwan. To yau insha Allahu ladubban cin abinci za mu tattauna a kai, amma kafin mu fara da wannan ladubban, zan so kowanne daga cikin manyan baƙin nan namu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, Malam Bismillah. Za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Ahmad Adam Ahmad.
Masha Allah, Malam Ahmad, muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa. Malama, za ki iya gaya mana sunanki?
Ismi Maryam Adam Ahmad.
Masha Allah, Malama Maryam, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Haka kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna yi muku maraba da zuwa, kuma muna fata za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shirin. Kamar yadda na faɗa a baya, yau insha Allahu abin da za mu tattauna a kai shine ladubban cin abinci. Akwai abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su, mu kula da su kuma mu ringa kiyayewa a yayin cin abinci. Babu wanda baya cin abinci, aƙalla dai za a samu kowane rana mun ci abinci sau biyu ko sau uku ko? Ko akwai wanda ba sa cin abinci?
Eh, tabbas akwai, sabida
Akwai wanda ba sa cin abinci?
A'a, ba wai akwai ba, Kowa na kai.
Ai kowa yana cin abinci.
To wasu ne matsalan daga samu ne ba za su iya samuwa har su ci ba sai da taimako.
A'a, ai To amma dai aƙalla dai za a ci abinci ai sau biyu a rana ko?
Eh, ko sau uku.
Ko kuma sau ɗaya ma ko? Amma dai wai ina nufin kowa dai yana cin abinci.
Eh, kowa na cin.
Kowa yana cin abinci.
Wanda baya cin abinci ai ba mutum bane shi.
To, ko dole dai kowa zai ci abinci ko?
Eh.
To a yayin cin abincin nan akwai wasu ladubba masu sauƙin gaske ko masu mahimmanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana, wanda za mu ringa yin shi don mu ci abinci mu samu lafiya, sannan kuma mu gode wa Allah a kai. Mun gane?
Eh.
Saboda shi ma kanshi cin abincin mu nuna girmamawa da Allah, sannan kuma mu yi shi a matsayin ibada. Mun fahimta? So Malam Ahmad, za ka iya gaya mana ladubban da ya kamata mu kula da su yayin cin abinci? Idan mutum zai ci abinci, wasu ladubba ya kamata ya kiyaye?
In yana cin abinci ya nutsu, ya daina magana, ba wai ka ta magana ba har ka je ka
Yawwa, Malam Ahmad ya ce idan za ka ci abinci ka nutsu, ba wai kai ta magana ba har ka je ka ƙware. Ke fa, Malama Maryam?
Da zaran da ka ci abinci ka ce bismillah ko kuma ka ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana.
To, ta ce idan za ka ci abinci ka ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana ko? To masha Allah. To ga abin da ya kamata mu kiyaye, mu kula da su.
Kuma in har baka ci wannan bismillah ɗin ba ko ina addu'o'i guda biyu ba.
Daga farko.
Eh, dole abincin naka kalle shi na saurin ƙarewa kuma ba alhalin baka san da shaiɗan kake ci ba.
Kana cin abinci da shaiɗan.
Haka kuma idan da ka ci abinci a kwance, shaiɗan ne yake zuga ka.
To fa, za ka ci abinci da shaiɗan kenan in a kwance kake cin abinci. Haka kuma in baka yi addu'a ba.
Kuma shan ruwa ma Da ka yi masa addu'a ka sha shi tukunna.
To masha Allah. To abin da ya kamata mu kula da su yayin cin abinci shine na farko ma niyya.
Kyautata niyya. Yawanci ai ana koya mana idan za mu ci abinci mu fara da bismillah ne ko?
Eh.
Kowane aiki aka ce in za ka yi ka fara shi da bismillah ko? To ga wani abin da ba a cika koya mana ba wanda kuma ya kamata mu kula da shi. Malam Ahmad, kana ji? Na farko ma idan za ka ci abinci to niyyanka ya kamata ka gyara. Ta yaya za ka gyara niyya? Shine ka kyautata niyyanka, ka ɗaura a cikin zuciyanka cewa za ka ci abincin nan ne don ka samu ƙarfi, ka iya tashi ka yi wa Allah ibada, ba wai don kawai don ka ƙoshi cikinka ya ƙoshi ka je ka yi wasanni ba. Muna fahimta, Malam Ahmad? Muka ce mene?
Muka ce in da ka yi niyyar cin abinci, to ba wai
Idan za ka ci abinci ka ɗaura niyya, ka fara ɗaura niyya. Ka kyautata niyyanka na ka ci abincin ka samu ƙarfi, ka samu energy ɗin da za ka tashi ka iya sallah a kan lokaci, ka yi ibadan da ya dace, ka yi wa Allah ibada ko?
Eh.
To ba wai don kawai ka ci abinci don nishaɗi ko kuma don jin daɗi ko kuma kawai don ka cika cikinka ba. To ashe na farko ma ba bismillah ba ne na farko ya kamata mu yi. A'a, gyara niyyan ne, kyautata niyyan ne. Duk lokacin da mama ta dafa abinci mai daɗin nan, wani abinci ne mama take yi mai daɗi wanda ya fi daɗi, Malam Ahmad? A cikin abincin da mama take wanne ya fi maka daɗi?
Ni dai
Miyan taushe.
A'a, ya ce miyan taushe da masa ko da me?
Da tuwo.
Da tuwo? Shi ka fi so? Ke fa?
Ni kuma abin da na fi so a ce in samu chips da dankali da ƙwai da yaji na mai kyau.
To, ta ce ita kuma ta samu chips ɗinta da egg ɗinta da yajinta mai kyau. To shi kenan, ita wannan shine best a cikin abin da mama take yi. To lokacin da aka kawo maka miyan taushen nan da tuwo, ke kuma lokacin da aka kawo miki chips da egg ɗin nan, to abin da ya kamata ki fara yi, kina kallon shi kina jin ƙamshi ya cika miki hanci.
Na fara ɗaura niyya.
To sai ka ɗaura niyya, sai ki ɗaura niyya. Niyyan me? Niyyan in na ci abincin nan Allah zai bani ƙarfi, zan samu ƙarfi a jikina ko? Idan na samu ƙarfi a jikina kuma me zan yi? Zan samu daman in iya tashi in yi ibada, in yi wa Allah biyayya yanda ya kamata. To idan kai haka ashe za ka samu ladan yin wannan. Kaga ka ci abincinka ya maka daɗi a baki, ka ƙoshi, kuma ka samu ladan kyakkyawan niyya da kai na tashi ka yi ibada da yi wa Allah biyayya.
Eh, kuma ka yi ibadunka kuma ka yi addu'o'inka.
Sosai. To abu na biyu kuma da ya kamata mu kula da shi shine me? Shine sai mu wanke hannu kafin cin abinci. Ko? Mu wanke hannu kafin mu ci abinci saboda me yasa? Saboda Saboda kowane abu mun san a addinin musulunci akwai dalili ko?
Saboda germs.
Kamar yanzu na niyyan ai innamal a'malu binniyat ne ko?
Eh.
Duk wani aiki da niyya yake tafiya. Wa innama likulli imri'in ma nawa ko? To shi kuma wannan wanke hannu din yana daga cikin tsafta, saboda Annabi ya ce mai tsafta yana daga cikin imani. Ko? So sai ka wanke hannunka saboda ka zama kai ma kana cikin masu imani ta wannan ɓangaren. Ka wanke hannunka saboda ka samu tsaftan abincin, ka ci abinci ba tare da cuta ba. Mun san faratunmu sukan iya tara datti ko? To idan ka wanke hannunka kafin ka ci abinci, insha Allahu ba za ka kamu da wani cuta ta wannan dalilin farce ɗin ko kuma ta dalilin datti ba.
Kuma ma wai in wasu in za su ci abinci aka ce su je su wanke, su ce yanzu na wanke, yanzu na yi sallah. To kuma wannan fa cewa da kai kalla hannuna ɗin nan da yanda hannuna ɗin nan yanzu haka yake. To fa datti ne da yawa a kai.
Sai su ga kaman babu datti.
Eh, amma kuma dattin suna nan da yawa, germs da ba ka taɓa iya ganin sa ba in ba da microscope.
Gani ba, masha Allah. Ko ke likita ce?
Eh.
Ke likita ce?
Mm.
To masha Allah. Ta ce idan ba mu wanke hannu ba akwai germs, yanzu muna kallon hannunmu kamar it's clean ko? Amma sai mun wanke sai mu ga datti da yawa. Shi yasa ake so ko da yaushe ka ringa wanke hannunka akai akai ma, ba sai in zaka ci abinci ba. Amma musamman in zaka ci abincin, kar ka ce wai yanzu yanzu na wanke hannu. A'a, ka je ka sake wankewa saboda kada ka ci abinci da datti. Mun gane?
Eh.
So na uku, abin da ya kamata ka yi na uku kafin ka ci abinci shine ka ce me? Ka ce bismillah. Ka ambaci sunan Allah. Mun gane? Ka ce bismillah. Idan har ka manta da cewa bismillah a farkon lokacin da zaka ci abinci, to a lokacin da ka tuna sai ka ce me? Bismillahi awwalihi wa akhirihi. Mun gane? Sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi. Wannan bayan ka manta kenan. Ka zo tsakiyar cin abinci sai ka tuna kai dan kawai kyan da kika ga dankali yayin nan da kwai ɗin nan sai ya ɗauke miki hankali, baki iya cewa bismillah a lokacin ba. Kai ma an kawo maka miyan taushen ka ga nama ƙato ƙato a ciki.
Sai ka manta baka ce bismillah ba, kawai sai ka tuna a lokacin, to sai ka ce me? Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Muna fahimta?
Eh.
So abu na gaba kuma shine na huɗu kenan ko? Idan zaka ci abinci, ka ci da wani hannu?
Hannun dama.
Ka ci da hannun dama, ka ci da right hand ɗinka. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ba mu umarni cewan idan za mu ci abinci ko kuma za mu sha ruwa, mu yi amfani da hannun dama a riƙe abin ko kuma a cin abin. Amma kada mu yadda mu yi amfani da hannun hagu, saboda hannun hagu aikin shaiɗan ne ko? Sai mu ci abinci da hannun dama. Idan muka bi umarnin Annabi, umarnin wa muke bi?
Umarnin Allah.
Umarnin Allah muke bi ko? To a koda yaushe idan Annabi ya ce mu yi abu, mu aikata shi. Sa na ce waɗannan abubuwa ladubban masu sauƙi ne, ba masu wuya ba. Duk abin da muka lissafa ɗin nan yanzu, akwai abu mai wuya? Babu abu mai wuya, duk masu sauƙi ne ko?
Eh.
To, abu na biyar kuma shine ka ci abin da yake gabanka, abin da ya fi kasancewa a gabanka. Kar ka je kana sa hannu a tsakiyan kwano. A'a, ka ci abin da yake gabanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa a hadisi, ya ce: "Ya gulam, sammillaha ta'ala wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik." Yace idan zaka ci abinci, ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillah. Sannan kuma wa kul bi yaminik shine wanda muka faɗa a baya, muka ce ka ci da right hand ko?
Eh.
Sannan wa kul mimma yalik, ka ci abin da yake gabanka. Kada kawai ana cin abinci, dan dankali ne ko miyan taushe ne, kawai sai ka je ka sa hannunka a tsakiya, ko kuma ka je ka sa hannunka a gaban Bilkisu, ko kuma ka je ka sa hannunka a gaban Maryam, ko ki je ki sa hannunki a gaban Ahmad. A'a, ki ringa ci daga abin da yake gabanki, daga abin da yake gabanki, daga abin da yake gabanki.
Kuma ma Eh, kuma ma akwai wa'inda zaki ga abincin fa bai ƙare ba, amma suna harin na wani.
Muna fahimta? Haɗama kenan. Masu haɗama.
Da kuma san kai.
To masha Allah. Abu na shida kuma shine ka ci ba tare da almubazzaranci ba. Kada ka ringa cin abinci ka je ka ɗibi abin da ba za ka iya ci ba.
Kana
Idan aka gama abinci aka ce maka a sako maka, ko kuma an ce ka je ka ɗiba da kanka, kawai sai ka ta tilawa a kwano, kai ta tilawa a kwano bayan ka san ba za ka iya ci ba, kana gani kamar za ka iya ci. A'a, gara ka ɗibi kaɗan ɗan daidai, idan ka zo ka cinye sai ka je ka ƙara. Amma kar ka zo ka ɗiba ka zo kuma kana watsar da su, ƙuda yana ta bi, kana barin su a banza. A'a.
Kuma ma Allah ya ce shin abinci zai yi tambaya.
Sosai. So ka ci abin ka ci.
Kuma yadda ka wulaƙantar da shi a ƙasan nan, shi ne haka zai wulaƙantar da kai ranar alƙiyama.
Shi ma To fa, to muna ji ko? Ka ci abinci iya wanda za ka iya, kar ka ɗibi da yawa ka zo ka bari. Mun gane?
Eh.
Haka in ka zo loman cin abinci, kar ka ringa loma ƙato ƙato, ka cika bakinka yanda bakinka ya cika har magana ma ba za ka iya ba, ko kuma babu wurin da ma ruwa zai iya shiga bakin. Ka cika baki, bakinka ya cika sosai, da ƙyar kake tauna abinci, wani ma yana zuba, kana taunawa wani yana zuba. Wannan haɗama ne.
Yanzu in kana ci da wani ma sai ji amanka.
Ba shi da kyau. Sai ya ji ƙyaman cin abincin, ba zai ma iya ƙarasa cin abincin ba.
Saboda yana ganin wani yana zuba, wani ya haka zai dai ƙara.
Na bakinka to yana komawa cikin abincin, ai ba zai ji daɗin ci ba ko? So abu na bakwai kuma shine kada ka aibanta abinci idan aka kawo maka abinci.
Ka ce na wane kake so, ko kuma ka ce ni ba kalan shi nake so ba.
Yawwa, ko kuma ka ce ni wannan abincin ma Yawwa, kar ka raina abincin, kar ka ce wannan abincin ma ba shi da
Ko ka raina abincin
Wasu ma ba su samu ba.
daɗi. Annabi ya ce, aka ce Annabi in yana son abinci zai ci, idan kuma baya so zai bar shi. In ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Mun gane? So Annabi idan ya ga abinci, idan yana so zai ci abincin, idan baya so kuma ba zai ci, kai abincin nan ba shi da daɗi, ko kuma abincin nan kaza kaza, kai ta aibanta abinci, babu kyau. Muna fahimta? Sannan abu na gaba a cikin ladubban cin abinci, aka ce idan har zai yiwu to ka ci da mutane, ka ci da jama'a. Saboda me yasa aka ce haka?
Sabida
Saboda me yasa aka ce ka ci da mutane, Ahmad?
Sabida dai
Saboda ko ka sa abincin da yawa, in ba za ka iya cinyewa ba, ya kaɗa.
Za ku ci tare?
Sai ka yi tayin wani.
To ba haka ba ne. Aka ce ku ci abinci da mutane idan zai yiwu. Kun san saboda me yasa? Saboda cin abinci da mutane yana da albarka sosai. Muna fahimta? Yana saboda albarka shi yasa aka ce Ku ci abinci tare saboda albarkan, saboda kuma zai ƙara muku danƙon zumunci, zai ƙara muku son juna da tausayin juna da kula da juna. Muna fahimta? Annabi ya ce abincin da mutum ɗaya zai ci, idan mutum biyu ma suka ci za su ƙoshi. Abincin da mutum biyu za su ci su ƙoshi, idan mutum huɗu suka ci za su ci su ƙoshi. Haka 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 haka, mun gane? So kada ka yi wa mutum rowan abinci, ka ce wai kai ba za ka tsanwa mutum abinci ba saboda kana ganin kaɗan ne. Idan ka kira wani ya cin ma, sai ka ga Allah ya sa wa abincin albarka, dukan ku kun ci kuma kun ƙoshi. Muna fahimta? So kada ka yi wa mutane rowan abinci, ka so ka ci abinci da mutane, musamman ko a makaranta ko kuma a gida kun yi baƙi, wasu sa'anninka sun zo, to kar ka yi musu rowan abinci. Ko kuma a makaranta wasu ba su zo da abinci ba, ko suna sauri, ko an manta da abinci a makaranta, to ka kira su ku ci abinci tare. Ko da kai kaɗai aka sawa, idan ka ci tare da su, kai ma za ka ƙoshi, kuma insha Allahu su ma ɗin za su ƙoshi. Mun gane? To yanzu kamar misali wata bata zo da abinci ba a makaranta, sai kika kira ta kuka ci abinci, ai za ta so ki ko? Kuma za ta ga kin mata kirki. Gobe ita ma in ta zo da wani abu za ta tsan miki, sai ki ga an zama ƙawaye, ƙawayen kirki ko? So abu na tara shine idan kana cin abinci kar kai ta gaggawa, kai ta gaggawa, baka haɗiye na bakinka ba ka sa wani ham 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 ham, kawai kana ta gaggawa, ba shi da kyau. Ana so ka ci abincin da kyau, ka tauna abinci da kyau, kar kawai kana sa abinci a bakinka ka haɗiye ba tare da taunawa ba. Ka tauna shi.
Bari ma samu dama yadda zai narke a cikinka ba.
Mai kyau ba da sauƙi ba. To ka ci, ka tauna shi ya wuce, ya wuce a maƙogwaronka da kyau, a hankali ya sauka har zuwa cikinka kafin ka sake tauna wani. Amma kada ka yi ta yin ham ham ham, saboda me yasa? Za ka iya ƙwarewa. Muna fahimta?
Kuma ƙwarewa ma yana iya sa mutuwa.
Za ka iya ƙwarewa. Sosai. Kar ka zama mara haƙuri, abincin a gabanka yake, naka ne, za ka ci, ba wanda zai cinye maka, to ka ci a hankali. So wani kuma abu na 10 kuma shine idan abincinka ya faɗi a ƙasa, mun gane? Kada ka bar shi, ka ɗauka ka goge ka hure inda ya faɗi a ƙasan sai ka ci. In dai har ba wai datti ne sosai ya rurrufe shi ba, ka ɗauki abinka ka ci. Mun gane? Ka hure shi kawai ko kuma ka kaɗe shi sai ka ci, amma kada ka bar shi ya zama ya tafi a waste. Mun gane? So idan ka gama cin abinci kuma me za ka ce?
Alhamdulillah.
Idan ka gama cin abincinka ko kuma ka gama shan ruwa sai ka ce alhamdulillahi. Kaga ka fara da bismillah, ka gama da alhamdulillah. So yana da kyau hakan, ka fara cin abinci da sunan Allah kuma ka rufe da ambatan Allah. Muna ganewa? To idan ka gama cin abinci me ya kamata ka yi? Sai ka wanke hannunka. Mun gane? A cikin ladubban shine ka wanke hannunka, saboda me yasa? Saboda ka yi maintaining cleanliness. Saboda ya zama ko da yaushe hannunka yana da tsafta, jikinka yana da tsafta. So ashe idan ka kafin ka fara cin abinci zaka wanke hannu, bayan ka gama cin abinci ma zaka wanke hannunka ko? Bayan ka ci abinci ka gama ka wanke hannu, me ya kamata ka yi? Akwai abu guda ɗaya da ya kamata ka yi bayan ka gama cin abincin. Ka wanke bayan ka sha ruwa.
Ka zauna ka nutsu ka yi kallon ka.
Ka huta.
Shikenan. Ya ce ka zauna ka nutsu ka yi kallon ka.
Ka huta.
Bayan ka gama komi da komi, to abin da ya kamata ka yi, ni ina ganin shine ka ɗauki kwanon da ka ci abincin ka kai wurin wanke-wanke. Ko? Kada ka bar shi a wurin, ka ɗauka ka kai inda za a wanke shi. Ko? Tom. Yanzu ni na gama karanta muku abin da ya kamata ku sani na ladubban cin abinci, wanda ya kamata da ni da ku da waɗanda suke kallon mu duka a gida da manya ma da yara duk mun tunasar wa juna ko? Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana a cikin ladubban cin abinci mu ringa yi. To ina fata da ni da ku duk za mu ringa yi. To amma kafin mu rufe, Malam Ahmad, wani shawara za ka ba abokanka da suke gida suke kallon mu a game da cin abinci? Ko kuma in tambaye ka wannan tambayan, me ka koya a cikin wannan karatun da muka yi?
Na koyi wasu abubuwa da yawa.
Kamar me?
Da na cin abinci da na biyayya ma iyaye.
A'a, wannan dai na cin abincin, me ka koya a ciki?
Na dai koyi abubuwa da yawa.
To kamar me?
Na In da ka ci abinci ka wanke hannu, ka zo ka nutsu ka zauna ka ci. Ba magana. In ba haka ba in kana magana za ka iya ƙwarewa. In ka gama ka wanke hannu, ka sha ruwa, ka ɗaga, ka share gurin in ya zuba, sai ka kai kwanon gurin wanke-wanke.
Masha Allah. To masha Allah, masha Allah. Ke fa Maryam, me kika koya?
Na koya abubuwa da dama. Da idan na gama cin abinci ba sai in tashi yin wani abun ba. Zan zauna na huta tukunna. Kuma na koya abubuwa da dama na cewa idan na gama cin abinci, to bayan na ɗaga kwanon ba zan tsaya cewa ba kamar ni da ƙannena sai a ce kai ne za ka share gurin na ɗaga kwanuka. Kawai ka tashi yanda Allah ya fara baka ladan nan kawai ka ƙarasa cika ta. In ka yi rabi shi ma ya yi rabi, amma in ka yi shi complete ya fi lada.
Ya fi lada. Wato ke idan aka gama cin abinci kawai kai ka ɗauke kwanukan ka yi sharan wurin saboda kai ka samu lada.
Eh.
To wurin da aka ce a raba abincin nan fa, kamar misali wani bai da abinci ka tsan mishi abinci. Shi ba ku koya ba?
A'a, mun koya.
To yanzu me za ku yi?
Yanzu a ce in muka je makaranta dama akwai wata ƙawana ba lallai take zuwa da abinci ba. Sai mu ci tare, in sandan ba ta zo da shi guda ne sai ta san mun biyu ko uku.
Shi kenan sai ku ci tare.
Eh.
To don me yasa za ku ci tare da ita? Don me yasa za ki bata?
Sabida ita ma wani ranar ma sai a zo in ta zo da ɗan abincin ta bata karya ba, ɗan biredin ta haka ɗan yanka da shayin ta ko kunu a goranta.
A yanzu dai ke saboda kwaɗayi kenan za ki tsan mata, Maryam.
A'a wallahi ba saboda kwaɗayi ba ne, saboda Allah ne.
To kai fa Malam Ahmad?
Ni kuma wata rana in abokina bai zo da abinci ba, in ji abincin na ji na ƙoshi sai in ba shi.
Sai ka ƙoshi tukun ka bashi? Haka muka ce sai mutum ya ƙoshi?
Kafin, ko kuma in kana so za ku iya ci tare, ko kuma ka mai.
To na faɗi wasu amfani, na ce ga amfanin cin abinci tare. Menene amfanin cin abinci tare?
Ka zauna ka nutsu.
Ya fi albarka.
Yawwa, saboda albarka ko?
Eh.
Saboda albarkan da yake cikin cin tare, shi yasa ake so a ci abinci tare, ba wai saboda ta tsan miki nata ba. Kai ma kuma Malam Ahmad ba sai ka ƙoshi ba tukunna ka bashi sauran. A'a, taron za a ci tun daga farko. A nan ne albarkan za a same shi.
Yanda ko ka ƙoshi tare fa za ku ci gaba da ci, ba za ka ji shakkan cewan ka ƙoshi ba cin Mm.
Yawwa, mun fahimta ko? To kamar yadda na ce kowa yana cin abinci kullum kullum. So waɗannan ladubban da muka karanta dole mu ne mu kula da su, mu kiyaye su a yayin cin abinci. Mun fahimta ko?
Eh.
Mu kula da su da kyau da kyau saboda abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana ne. So mu kula da su saboda mu ci abincinmu yanda abincin zai yi mana amfani a jikinmu. Dama abin da ake buƙata kenan. So zan tambaye ku tambaya biyu kafin mu rufe. Ana dai cewa lokaci ya ƙure, amma a gurguje, a gurguje, a gurguje, wani me ya kamata mu fara yi ma kafin mu ci abinci, kafin a ce bismillah? Akwai abu guda ɗaya da na ce shi sabo ne ko?
Eh. Ka fara niyya.
Yawwa, ka kyautata niyya saboda me yasa?
Sabida in ka kyautata wannan niyyar.
Ka yi ibada da shi, za ka samu lada ko?
Eh.
To Allah ya sa mun ji kuma mun fahimta kuma za mu yi aiki da shi bi'iznillahi ta'ala. Da wannan nake cewa waɗanda suke kallon mu daga gida, Allah ya sa kuna tare da mu har wannan lokacin, kuma Allah ya sa kun ji kuma za ku yi amfani da shi. A nan muka zo ƙarshen wannan shirin. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.